Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Daga nan birnin Beijing na ƙasar Sin ina muku barka da sallah. Bayan ƙaddamar da ayyukan gona na lokacin bazara da muke ciki a arewacin ƙasar Sin, manoma sun fara amfani da tsarin raba ruwa na zamani da na'urori masu sarrafa kansu domin inganta ayyukan ban ruwa. A muhimman yankunan noman alkama da ke arewacin ƙasar Sin, manoma na amfani da na'urorin fesa ruwa masu sarrafa kansu bisa tsarin tauraron ɗan Adam na Beidou. Na'urorin da suka ƙara inganta ayyukan ban ruwa a gonaki, da rage amfani da ruwa fiye da kaso 55%, tare kuma da kyautata ayyukan manoma da kaso 85%. Haka zalika, ana gaggauta tallata fasahohin zamani na tsimin ruwa a sassa daban-daban na ƙasar Sin. Al'amarin da ya taimaka ga rage yawan ruwan da ake amfani da shi da kaso 45% da taƙaita yawan takin zamani da ake amfani da shi da kaso 30%. A wasu muhimman ayyukan ban ruwa da ke gaɓoɓin rawayan kogi na ƙasar Sin, ana amfani da na'urorin ƙofofin ruwa masu sarrafa kansu na zamani don ba da tabbacin samar da isasshen ruwa ga gonaki. Kawo yanzu an riga an samar da ruwa da yawansa ya kai cubic mita biliyan 4.9 ga gonaki masu faɗin hekta miliyan 3.8 a duk faɗin ƙasar Sin.